Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, sannun ku, barkan ku da sake haɗuwa da mu a cikin sabon shirinmu na kiwon lafiya, a inda muke tattauna da Nas Abdullahi Mamman Zango. Shi dai Nas Abdullahi Mamman Zango ƙwararre ne, masani wanda kuma ya gaji ya kai a ɓangaren lafiyar ƙashi. Shine shugaban asibitin Zango Orthopedic wadda take a nan Ƙofar Marusa Low Cost. To ranka daɗe, barka da sake shigowa a cikin shirinmu na gaba.
Jama'a, assalamu alaikum.
Na a shirin da ya gabata ya koro a inda yake bani a abubuwan da suke jaza haɗari, inda ya yi magana irin su motoci waɗanda ba a gyara da yara wanda ba su isa hawa abubuwa suna hawan abun hawa da sauransu. So amma ranka ya daɗe, to amma a wannan ɗinka ce ake ganin cewa za a samu za a rage waɗannan faruwa abubuwan nan wanda suke causing yawan haɗarin nan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To a cikin abubuwan da ke muga yadda za a rage abubuwan da muka zayyana na masu jaza wannan haɗarin. Farko dai, in aka ce mota ba ta da lafiya da sauransu, to nan aiki ne wanda ya kamata BIO da ƙungiya ta ita Transport Authority, wanda su ya kamata su jajirce su tsaya su ga abubuwan nan, motoci an sa su bisa daidai yadda za su iya hawan hanya daidai. Aiki ne na BIO da ita kanta ƙungiyar motocin nan. Su ƙungiyar mota kamata ya lalle su tabbatar direbobinsu motocin da suke hawa motoci ne nagartattu kuma gyararru, saboda su ne ƙungiya na direbobi. To kuma har nauyin fasinjoji suke da haƙƙin su ɗau wannan nauyin kowane fasinja wanda zai shiga mota ta ƙarƙashin ƙungiyarsu, saboda duk motocin na a ƙarƙashin ƙungiyarsu suke. Su ya kamata kuma su gaya ma direbobinsu wa'annan abubuwa. Sai su kuma 'yan Road Safety, wanda ya kamata suke dogarawan hanya, suna ganin motoci ga yadda suke tafiya, ga kaya sun ɗauko, ga wane ne, ga lodi, ga ba a daidai suke ba, amma motocin nan still suna nan akan hanya, wanda suke da haƙƙin su hana kowace mota ta bi babba hanya, tunda su dama a bakin hanya suke. Su kuma BIO su ne wanda za su diba ainihin lahiyar ita wannan mota. Su kuma 'yan Road Safety su ne masu diba, su diba su ga shi motar nan ya lahiyar ta take, ya tayoyinta suke, ya tahiyar ta suke, ya overloading suke, menene wanda zai iya jaza hadari. To kaga ta wannan ɓangaren, in aka bi ta wa'annan wuraren, wa'annan ƙungiyoyin nan uku, Road Safety, BIO da ita ainihin ƙungiyar transport, to kaga ta nan za a iya rage wani abu.
Na to su ranka ɗaya, kamar su sauran al'umma da suke zanne haka irin a bakin titi ko a majalisu ko a cikin unguwanni, su ma kamar akwai rawar da za su taka wajen ganin cewa an samu raguwar yawancin haɗarurruka?
To su wanda ke cikin unguwanni da sauransu, a ainihin iyaye masu ba da motocinsu ga 'ya'ya wanda ba su ƙunshi hankalinsu ba, ba su san yadda za su yi tuƙi ba, kaga wannan wani abubuwa ne daga ainihin su iyayen, saboda wai mutane na unguwa da sauransu, iyaka wani ma za su iya kiran yaran su mai magana, amma yaron nan zai je ya gaya ma ubansu, uban ma sai ya ɗau hushi da shi: don mi ni ai na isa, ina da kuɗi, na sai ma yaro na mota ya yanda yake so. Kuma za ka ga duk kusan wannan shaye-shayen yaran nan yawancinsu suke yi. To kaga wannan wani abubuwa ne a ce, amma wa'annan ƙungiyoyin su ne wanda ya kamata. Sai kuma a nan sai 'yan drugs su shigo, wanda dama na san sukan je har tashoshin mota suna musu seminar, suna musu hudubobi da sauransu game da shaye-shaye, kakkai shaye-shaye ka hau mota. Su ma 'yan Road Safety sukan je sukan nuna masu, amma akan hanya sai ka ga direbobin nan, motocin nan ba daidai suke ba, ga kaya sun ɗauko, ga yadda suke tahiya, amma abun ba wani control. Wanda wannan wani abu ne na ƙungiya. Su jama'a na cikin gari iyaka abin da za su iya yi, masu shaye-shaye ko bayan gidansu ko cikin kango ko wani abu, za su iya kai ma 'yan Road Safety report, 'yan drugs report, Ga abubuwan da suke faruwa lokaci kaza, yara suna taruwa nan, ga abubuwan da suke, wanda kuma da an kai musu din za su iya zuwa kuma su ga ko su wane ne su bi su kama su. To kaga daga nan za a iya samun control. Sai kuma wajen masu sai da su ƙwayoyin nan da sauransu wanda ake ba yara da direbobi. To kaga wani abubuwa ne wanda hukuma sai ta shiga ciki, hukumar 'yan sanda ma sai ta shiga ciki.
Na to a maran kai da bisa lura da yanayi da ake ciki na halin kakanikayi a wannan lokacin da na rayuwa. A kunan a Zango Orthopedic, kamar akwai wani irin tsari da kuke da shi na wanda mutum zai dinga irin kamar ajiye wani abu haka na yadda ko da yanayi ya kama shi na rashin lafiya ya zo, yadda ba sai ta fa sai abu ya samu bai ta fama ina zai samu taimako, ina ya samu da sauransu. Kamar akwai irin kamar adashin gata a cime ko asusu ko wani abu da mutum zai dinga, ko wani tsari da mutum ya dinga ajiye wani abu yadda ko da idan rashin lafiya ta kama shi inda shi a ɓangaren ku zai iya zuwa, yadda ba sai ya je irin ya je ta wahala ya roƙe roƙe ba ko kuma ya ta kakani kai.
To shi kaman wannan, kamar yadda ka ce, halin da ake ciki, wani ma yana neman abin da zai ci bai isa ba, balle har ya samu wani abin da zai ajiye asibiti. A nan akwai wani taimako da ya kamata a ce masu kuɗinmu, masu hali, wanda ya kamata duk a irin asibitoci private su riƙa kai wa'ansu kuɗaɗe suna ajiyewa under security, yanda za a kula da abubuwan nan a riƙa taimaka ma jama'a. Wannan kiran shine wanda zan ga jama'a, wanda shine wanda zai fi dacewa masu kuɗi su tallafa ga irin asibitocin nan private ga da sauransu, wanda za su dan taimaka ma duk waɗanda suka zo. Jama'a ko na zuwa wa'anda za ka ga babu kuɗin nan da sauransu. Mu nan dai iyaka gwargwado abin da muka yi, in ka zo da matsalar ka ta rashin lafiya ko wani accident da sauransu an kawo ko ba mu ma tsaya mu ce ga adadin kuɗinka, sai mun gama ma abin da ya kamata kan nan mu ce to ga abin da ya kama, in kana da su ka ajiye mana, in kuma babu ka ajiye abin da ya sawwaka a hankali kuma ka kawo mana haka i da biya. Kaga in kamar rauni ne, kayan ka warke mutum kila ya i da biyan wannan abubuwa.
Na to ranka ka ce kamar idan kuka samu wanda ya zo wanda bai da hali ya zo, kuka ba za ku fara ce mai ga wani zuba ba sai an gama. So kasance al'umma ta gurɓace, akwai mutane ɓata gari, so wanda za a iya zuwa a masu aiki, wasu za a yi alkawari da su ko yarjejeniya cewa za su kawo kuɗin. So wasu idan aka suka samu lafiya, suka samu sauƙi, sai su manta ma suke kawowa ko su ki cika alkawari. Shin ba ku samu wannan ƙalubalen?
To shi kama wannan ana iya samu, to amma dama shi aiki ya kasu kashi biyu. Akwai aikin da tsara shi za a yi, tsohon aiki ne kenan, tsara shi za a yi. In ka zo aiki ne ba na gaugawa ba, za mu nuna ma ga kuɗinka da sauransu, ga abubuwan da charges ɗinka suka kama. Shi a wannan dama sai ka biya kuɗinka duka kan nan za mu sa ma ranar yin aiki da sauransu kuma a yi aiki. Shi wannan na emergency akan samu, amma a cikin hukuncin Ubangiji za ka ga gaskiya duk wanda muka yi mawa suna biya. Akwai wani bahillace ya taɓa zuwa, yaron shi ya karye hannu duka biyu, ya haɗo daga bisa, wanda muka gyara mai, bayan muka gyara muka ce ga kuɗinka kaza ne. A lokacin ba shi da ko ɗari, kuma nan wajen kusan dare ne. Ya ce amma zai kawo. Muka ce to shi kenan. Sai gashi kuma cikin hukuncin Ubangiji sun kawo wannan kuɗin. Duk ana samun wa'anda gaskiya su suka mahiyawa sun kawo mana kuɗinmu, wanda za mu ce su je sun kawo, ko kuma za ka ga kayan ma su yi da warkewa duk sun kammala wannan kuɗi sun kawo mana.